Saudala, littafi na ƙarshe kuma littafi na tara. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai, tsira da amincinsa su ƙara tabbata ga fiyayyen halitta, farkon kaga ƙarshen aikin, Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Littafin Saudala, littafi na ƙarshe kuma littafi na tara. Za mu shige masu saurare na, idan ba ku manta ba, a cikin littafi na takwas kuma na kusa da na ƙarshe mun dakata ne a daidai inda "A rayuwata ina so na ga katon gardi yana kuka, ha ha ha", a nan muka dakata. To kuma ɗaura kawai daga inda muka dakata. "A rayuwata ina so na ga katon gardi yana kuka, ha ha ha." Wallahi dariya yake bani sosai, dan Allah ka ci gaba da kukan, yana yi maka kyau. Tana gama faɗar hakan ta shige ɗaki. Saudala dai halin yana nan bai bata ba. Miƙewa yayi zai bi ta, mama ta daka masa tsawa ta ce, "Kar ka sake ka shiga ɗakin nan." Dawowa ya riƙe hannun mama ya ƙara fashewa da kuka yana cewa, "Dan Allah mama, ku yi haƙuri, ku yafe min. Ba laifina ba ne, laifin Hadiza ne. Mama, ita ce ta haɗa komai gaba ɗaya. Dan Allah mama, ki haƙuri, ki yafe min. Wallahi idan aka hana ni Saudat, kamar barazana ake yi da rayuwata." Allah sarki, aka ce ɗa da mahaifiya. Nan da nan ta ji tausayinsa ya kama ta. Tana shirin magana Abba ya shigo falon yana faɗin, "Alhamdulillah, daman wannan ranar nake jira. Daman na faɗa maka duk ranar da ka fara nadamar abin da ka aikata, ranar za ka bani takardar sakin Saudat. To har yanzu ina nan akan bakana, maza ina jiranka," ya faɗa yana miƙa ma Abdul hannu. Durƙushewa yayi a gaban Abba yana cewa, "Dan Allah Abba, ka min rai. Wallahi ina son Saudat, ba zan iya rabuwa da ita ba. Duk abin da ya faru Hadiza ce ta haɗa komai. Don Allah Abba, kar ka ce na saki Saudat, wallahi ina son ta." Murmushi Abba yayi ya ce, "Karya kake, baka son ta. Ka manta lokacin da ka furta baka son ta, ka tsane ta? Yanzu mugu shine zaka zo ka ce kana son ta? To baka isa ba, kai kaɗan wallahi." Abdul baba ya kalla da yake tsaye bai ce komai ba. Abdul ya ce, "Baba, don Allah ka saka baki, kar Abba ya raba ni da Saudat." A jira zuciya baba ya ce, "Kwantar da hankalinka, ka yi mana biyayyar komai." Nan Abdul ya kwashe duk abin da ya faru ya faɗa masa. Baba ya ce, "Yanzu ita Hadizan take? Yanzu ina ita Hadizan take?" Abdul ya ce, "Na ce kafin na dawo ta bar min gida don na sake ta." Baba ya zaro ido ya ce, "Ka sake ta bayan ka gama dukan nata?" Abdul ya ce, "Wannan shine hukuncin da ya dace da ita." Abba ya ce, "Haka kuma shine hukuncin da ya dace da Saudat ba?" Abdul, tun muna shaida juna da kai ka bani sakin Saudat, idan ba haka ba ha ha ha. Wajen Umma ya je ya ce, "Dan Allah Umma, ki saka baki, ki ba wa baba haƙuri." Cikin tsawa mama ta ce, "Kai ko kunyar zuwa inda umman Saudat take baka ji? Ka manta lokacin da a gaban idon ta kai furta ka tsani yarta da ta haifa, sai yanzu kuma zaka zo kana wani roƙonta? Ko mutuwa tana kunyar idan mahaifi, amma ka sa kafa ka yi fatali da wannan, ka rufe ido ka ce babu wacce ka tsana kamar Saudat. Shine yanzu zaka zo kana cewa wai kana santa?